Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a musulmai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina karatu ne na ci karo da wani hadisi, ko kuma in ce wasu hadisai da wasu dai maganganun malamai akan mata, sa'annan kuma wasu labarai da nake ji ya matuƙar tayar min da hankali. Shi ne na ce bari in zo in yi magana a kai. Wala Allah 'yan uwa mata za su amfana. Wato wani abu ne da na lura, idan wallahi ya mace ni da ke ba mu ji tsoron Allah ba, to la ba wata halittar da ta cancanci ta ji tsoron Allah kamar ni da ke. Kowa ya cancanci ya ji tsoron Allah, amma ni da ke an gargaɗe mu. Akwai ayoyi, akwai hadisai da dama da suke gargaɗin mace, sannan kuma da suke sa mace ta ji tsoro. Wallahi wannan hadisi ne ke karanta gashi nan da ce rawal Bukhari wa Muslim, hadisi ne ingantacce, min hadisi Usama bin Zaid radiyallahu an anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala: ma taraktu ba'di fitnatan adarra ala rijali min an-nisa. Subhanallah, shin ma akwai wata fitinar da ta kai mu? Nabi sosai ce bai bar wani fitina a bayan shi ba ma maza kamar mata. Wallahi mu ne fitinar komai. Sa'an nan a nan gurin kuma qala Ibn al-Qayyim, mawallafin littafin ya ce, qala Ibn al-Qayyim: wala raiba anna tamkinun nisa'i min ikhtilatihinna birrijali aslu kulli baliyatin wa shar. Cakuɗin maza da mata shine asasin kowane sharri, asashin kowane bala'i a cikin wannan duniya. Kai har ma ya ce wa huwa min a'zami asbabi nuzulil uqubati al'amma, shine ma dalilin, yana cikin manyan dalilan da yake sawa uquba tana sauka a cikin al'umma. Sannan nake jin labarin cewa a nan akwai gidan da ɗaliban makaranta suna zuwa, kamar suna hayan gidan. Za a zo a hayi ɗaki, kowa zai zo, kamar babban gida ne yana da ɗakuna da yawa haka. Ɗalibai idan sun zo makaranta za su zo su kama ɗakuna a ciki, wannan ta kama ɗaki, wannan ya kama ɗaki. No, ba ma kowace mace ta kama ɗaki ba, ko wani namiji ya kama ɗakin shi, kowa ya ci gaba da harkan gaban shi ba. Ba haka bane. It happens to be mace da namiji za su kama ɗaki ɗaya, ba uwa ɗaya ba, ba uba ɗaya ba, ba komai ba. Mace da namiji su kama ɗaki ɗaya su zauna, ba a ɗora aure ba, babu kowa. An tura ki daga gida ki zo makaranta, ki zo ki kama ɗaki daga ke sai ƙato a gidan. Na ma ji labarin mace ɗaya namiji biyu ma a ɗaki ɗaya da sunan karatu. Wai don Allah ina iyayen namu suke ne? Kamar last ma na faɗa, idan an tura yarinya makaranta a dinga bibiyanta, a dinga bin bayanta. Wallahi in dai haka ne, bokon nan masifa ce, masifa ce a gare mu. Na taɓa faɗan haka a wani tattaunawa a gidan rediyo, mun kusan samun matsala da mai tambayan. Ni ma ina yin boko, lakin idan har bokon nan za ta sa mu manta da usul ɗin addinin Musulunci, wallahi fitina ce kawai. Kana tunanin kana aika 'yarka makaranta, kana santa, kana taimaka mata, kana gina mata gobinta, asalin gobin ba a gina ba. Wannan temporary ne. Ranan haɗuwa da Allah shine wannan, shine babban case ɗin. Kada mu zuba hannu, kada mu zuba hannu. Mace idan so samu ne ma, kar yarinyanka ta fita ta bar inda kake, a ce garin da kake ma ta bari ta je wani gari da sunan karatu, ta kama gida ita kaɗai. Wallahi ko namiji ne yana da hatsari, ko namiji ne yana da hatsari akan hakan, barin ya mace. Macen da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kar a barta ta yi tafiya ita kaɗai, ita ce yau ake bari da sunan hujjar karatu.
Za a bari ta je ta zauna a gida ita kaɗai? Muna da raunin hankali, muna da raunin hankali, da wuri ake sayan mu. To ya kamata a killace mu. Ba na son yi amfani da kalmar killacewa, amma kuma dole sai na yi amfani da ita. Dole sai an sa ido a kanmu, don da wuri za mu iya kaucewa, da wuri za mu iya lalacewa. Mace tana gaban iyayenta ma ana ƙoƙarin jan hankalinta, ina ga kuma ta fita ta je wani guri daban ita kaɗai a cikin gida. Ai daɗin sayan hankalinta kenan. Wannan abu ya tayar min da hankali sosai, wallahi azim. Like, imagine wani irin fitina ne tana afkuwa a wani wuri da kawai a ce mace guda ɗaya da maza biyu sun kama ɗaki ɗaya suna rayuwa, ko kuma mace da namiji kawai, ba ƙila ba kaka ba kowa, ba dangin iya bare na uba. Uwar ku ɗaya, uban ku ɗaya ma akwai certain level na shekaru da idan kun kai ya kamata a raba muku ɗaki. Amma kawai ƙaton banza, wallahi na tambaya an ce musulmai ne. Ainal usul? Mata, mata, mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi ya ce mun fi yawa a wuta. Hakan an gaya mana tahzir ne, tahzir ne da kan mu kiyaye, saboda abu kaɗan zai iya kai mu wutan nan. Abubuwan mu suna da yawa, mu ne 'yan gulma, mu ne da ku ba kowane sutura bane ake sa mana good a cikinta. Amma yau hankalin gaba ɗaya kawai da sunan boko ka ɗauki 'yarka ka kai ta wani gari, ba za ma ka je ka ga a ina ta sauka ba, kawai je ki a bata kuɗi ta tafi. Wannan soyayya ta gaskiya kuwa? Wallahi muna da aiki. Allah ya raba mu da fishin Ubangiji. Allah ya raba mu da fishin Ubangiji. Shi yasa Allah saburun ne. Amma da wasu abubuwan da suke afkuwa a wannan duniyan da mu za a bayyana mana ko da mun roƙi Allah a kifa duniyan nan. Mu da kanmu za mu roƙi Allah, amma Allah kuma yana da haƙuri. Abin da zai saki aljanna ɗan ƙanƙani ne, wallahi al'azim. Ɗan ƙanƙani ne, kuma haka zalika wanda zai saki wuta ɗan ƙanƙani ne. Abu kaɗan zai iya saki ki kauce hanya. Nabi Muhammad sallallahu alaihi yana cewa iza sallatil mar'atu khamsaha wa samat shahraha wa hafizat farjaha wa ata'at zawjaha qila laha dukhulil janna min ayyi abwabil jannati shi'ti. Idan mace ta sallaci biyar ɗinta, ta yi azumin watanta, watan Ramadan, ta kuma kare mutuncinta, sa'an nan ta yi wa mijinta biyayya, aljannan gaba ɗaya mun san akwai ƙofofi daban-daban na aljanna. Akwai na haƙuri, akwai na masallata, akwai na masu azumi, akwai na wannan, akwai na wancan. Ke kawai ki yi wannan abin, an ce wallahi kina da zaɓi. Kawai ki zaɓi ko ta wata ƙofa kika so. Za ki iya zaɓa kawai ki ce ke ta ƙofar da za ta kai ki wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam za ki je ki zauna. Abu ne kin gani ƙanƙani, kawai ki yi haƙuri, ki kame kanki, ki abin da duk inda kika tsinci kanki, ki abin da ya kai ki wannan gurin. Amma ba mu je kuma muna ikhtilati da mazan nan fa yana da dokoki, yana da sharuɗa, wallahi azim. Bai ma kamata a kalle ki da ke da namiji a guri keɓantacce ba. Kayan da za a ganki da shi tare da namiji kaya ne wanda kin san suturarre ne. Like a lot, I have a lot to say. Mata, mu ji tsoron Allah, wallahi mu idan ba mu ji tsoron Allah ba ko, to astaghfirullah, Allah ya sa mu dace.